Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Fansar Ƙauna. Wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Kafe shi ta da idanu kamar dai tana girmama zancensa ko kuma tana kokwanton abin da ya faɗa. Lumshe idanunsa ya yi ya buɗe yana mata wani irin kallon da yake nuna tsantsar ƙaunar da yake mata. Murmushi ta masa ita ma ta lumshe idanunta cikin wani irin yanayi mai kama da kunya. Wannan muskilin murmushin nasa ya yi ya sumbaci lips ɗinta ya ce, "I love you." Idanunta a kulle ta ce, "I love you too." Saboda taurin kan amsa laifin da Amma ta yi, ya sa yau take fuskantar tsananin uƙuba daga masu tuhuma. Don gaba ɗaya sai da suka fashe mata jiki da fuska. Ganin za ta mutu ba ta shirya ba ya sa ta ce a dakata, za ta faɗi gaskiya. Nan ma ba a bar ta ba, sai da aka rubuta ta sosai yadda ba za ta yi marmarin cijewa ba wurin yin bayani, sannan aka ƙyale ta, aka umarci masu recording su fara aikinsu. Amsa laifinta ta yi tare da yin bayani dalla-dalla na abin da ta aikata ga Najib. Wato fitar da sirrin zuwan hukuma jejin da suke ciki wa 'yan kidnapping ɗin. Ko da aka tambaye ta dalilinta na yin hakan, sai ta ce bai min komai ba. Burina kawai dukiyar da uwarsa ta danƙara masa da wanda ubansa ya sakar masa ta dawo ƙarƙashina. Amma sai na fahimci ba zai bani haɗin kan cimma burina ba. Shi ya sa na zaɓi ya mutu a can, tunda na san muddin kidnappers ɗin suka ji an turo musu jami'an tsaro su kama su a kan Najib, to ba za su bar shi a raye ba. Jinjina kai inspector ya ce, to maganar ƙirƙirar cikin da za a haifa a matsayin ɗan Mr. Najib kamar yadda uwarki ta faɗa, mene ne gaskiyar kamar yadda ‘yar uwarki ta faɗa, mene ne gaskiyarsa? Shi ma gaskiya ne, ranka ya daɗe. Burina ɗan ya gaji abin da Najib ya bari ya dawo hannunmu mu yi yadda ranmu yake so da kuɗi. Ban da burin da ya fi na mallakar dukiyar Najib. Na san duk da ya mutu, idan aka haifi ɗan nan za mu rage asara ko da ba mu sami yadda muke so ba. Sake jinjina kai inspector ya ce, okay, to yanzu ya kike ganin burin naki? Za ki cimma shi ko dai diramar taki ta kawo ƙarshe daga nan? Tana matse ƙwalla ta ce, a'a yallaɓai, yanzun na tuba, dama sharrin shaiɗan ne, a yafe min, na gane kuskurena. Kallonta inspector ya tsaya yi na wasu second kafin ya ce, shaiɗan ɗin naki bai shigo ofis ɗina ba. Da sai in tuhume shi shi ma. Zax, ku mayar da ita. Kin gama haɗuwa da ni, sauran haɗuwarki da alƙali. Inda za a yanke miki hukunci daidai da abin da kika aikata har sai an tabbatar da adalci a kan abin da kika aikata ga rayukan da ba su taka miki ba balle su zubar miki. Ihu ta rusa yayin da inspector ya buga wa Zack tsawa a kan ya fita da ita. Nan dai aka tasa ƙeyarta zuwa magarƙama tana ta bori amma babu mai sauraron ta. Wayarsa ya ɗauka ya kira daddyn Umar. Bayan sun gaisa yake sanar da shi yadda al'amura suka kasance. Godiya ya masa tare da umartar shi da kada ya yi gaggawa. Zai zo su tattauna kafin ya tura su kotu. Riƙe take da wayarta tana ta kallon lambarsa, tun jiya da bai kira ta ba take cikin damuwa tamkar wacce ba ta da lafiya. Ta yi ta gwada kiran lambarsa ya ƙi tafiya har zuwa yanzu da agogo ya nuna ƙarfe 5 ɗin yamma. Tsaki ta ja ta aje wayar a gefenta ta dafe kai ta yi shiru tsawon minti 2. Sannan ta nisa ta ce, Allah ya sa lafiya kake yayana. Wani abu ne ya faru? Tun jiya nake ganin ki a damuwa, sister. Sukaina da ta fito daga wanka ke faɗin hakan tana kallon ta, sai da ta yi halin nata na basarwa sannan ta ce, tun shekaran jiya da muka yi waya da yamma bai kira ni ba, kuma wayarsa ba ta shiga. Murmushi Sukaina ta yi ta ce, ayya, gaskiya dole ki shiga wani hali. Mr. Right bai kira ba. Kamar ba za ta tanka ba sai kuma ta mata wani irin tsukakken kallo. Ta ja tsaki, kin daɗe ba ki zama tsaka ba, 'yar rainin hankali. Da zan taimake ki amma yanzu na fasa. Har ta so ta share ta sai ta tuna da cewa in dai taimako ne don ta samu lambar yayanta tana buƙata. Da haka ta sassauta murya ta ce, please sister, ba mu haka. Wane taimako za ki min? Taɓa baki Sukaina ta ce, na ƙi ɗin, sai dai in za ki ce min I love you. Ta yi maganar da tsokana. Murmushi Safna ta yi ta ce, Allah ko? Yes. Gefe ta kalla tsawon saƙon 5 sannan ta juyo gare ta ce, kina da jira.
Kin san mai ɓata lokaci gurin faɗa miki haka? Ba Safna ba. I hated you, kin daɗe ba ki ƙi taimakona ba. Kwanciya ta yi tare da juya mata baya, Sakaina ta kwashe da dariya ta ce, "Oh sorry sister, ashe fa ke mai aji ce." Ta yi ficewarta tana ci gaba da cewa, bari dai in yi tunanin taimakon da ya cancance ki. Ko tankawa ba ta yi ba, ta mata banza tare da ƙulle idanunta. Saƙon da ya shigo wayarta ya sa ta saurin buɗe idanun, ta kai dubanta ga wayar tare da miƙa hannu ta ɗauka ta buɗe saƙon. Da sauri ta tashi zaune tare da sauke ajiyar zuciya, tana murmushi har da lumshe idanu. Tana jin wani shauƙi sakamakon saƙon da ta gani. "Salam sweetheart, ina cikin wani hali na damuwa sakamakon rashin jin muryarki da rashin sanin halin da kike ciki. Ina fatan kina cikin ƙoshin lafiya da walwala. Ke da sirikina, ni dai ina lafiya amma ba lau ba. SY Mai Nasara." Saƙo ta fara ƙirƙira kamar haka: "Wa alaikas salam dear, na shiga ruɗu sosai. Ba yayana, babu layukansa duka, wai me ke faruwa? Lafiya ba lau ba. Ban gane wannan jimlar ba. Yayana, please, idan kana lafiya ka kira ni. SD Dikko." Ta tura saƙon bai fi da minti 5 ba aka kira ta da lambar da aka turo mata saƙo. Ta zaƙu da jin kiran, amma jiji da head irin nata, duk da ita ta roƙi kiran, sai da ta bari ya je dab da zai katse before ta yi picking. "Sweetheart." Cikin matuƙar farin ciki da kuma shagwaɓa ta ce, "Yayana." "I'm so sorry my sister. Na ɗan shige wani lungu ne, shi yasa kika ji ni shiru." "Lungu?" "Yes. Da na kai ziyara wa antinki shi ne ta riƙe ni." Dam ta ji ƙirjinta ya buga, a hankali ta ce, "Antina?" "Eh, antinki, ina nufin budurwata da zan aura." "Za ka yi aure?" Ta katse shi. "Ai ya zama dole ne, ko don in samu wacce za ta taimaka min gurin kula da ƙanwata. Yanzun ma don na mata bayanin matsayinki ne ya sa ta ban wayarta in yi amfani da shi gurin turo miki saƙo. Tun da na zo fa ta ƙwace wayoyina ta rufe su, wai kar a dame ni da kira muna tare. To ya na iya, so hana ganin laifi. Tunda ina son ta dole in bi ra'ayinta. Ko ya kika gani, sister?" "Mm," ta ce don ta rasa na cewa. Haka kawai ta ji hankalinta ya tashi, ita kanta ta ji mamakin kanta. Don wai irin abun nan ne da Hausawa suke cewa ɗuma kai wai kare da gudun layya. Why? Why sweetheart? Why sweetheart? Ta burge ki ko? Ai yarinyar nan dole ma ta burge ki ne. Saboda ni ma daga kallo ɗaya kawai na gane na yi gamo da sabon zuciya bayan wanda yake ƙirjina. Duk da a farko na yi tunanin wutsiyar raƙumi ya yi nesa da ƙasa. Sai daga baya na gane samun sabon zuciyar sauƙi gare shi, kasancewarta 'yar aminin mahaifina. Haƙiƙa so ya kama ni da yawan gaske. Haƙiƙa ina ƙaunar wannan halittar da nake kallo a yanzun. Ina son ta sosai sweetheart, ko kina so ki ji muryarta in haɗa ku? Dan kin ganta sai murmushi ma take yi." Yana magana cikin haɗaɗɗiyar murya mai ratsa mai sauraron shi, sai dai me? Ɗif ya ji an katse wayar. Ya fahimci hakan amma bai janye wayar daga kunnensa ba tsawon saƙon 10. Sai wani irin murmushi yake yi, can kuma sai ya janye wayar tare da saka ta a cikin aljihun wandonsa. Ya haɗe hannayensa a ƙirjinsa. Ya daɗe yana hango ƙasa daga saman barandar ɗakinsa ta baya, yana ganin yadda furanni suke kaɗawa. Ko me ya tuna sai kawai ya kwashe da dariya. Yana shafa kumatunsa. Safwan da Sufyan da suke tahowa gurin shi, halin da suka same shi ne ya sa suka tsaya kallon juna. Suna cike da mamakin wannan dariya da yake yi. Cikin tsoron ko wani abu ya samu ƙwaƙwalwar shi, Sufyan ya ce, "Abbas." Yana dariyar ya juyo yana kallon su, ganin irin kallon da Safwan yake masa sai ya gimtse dariyar. Ya ce, "The real man, the big bros," cikin wani irin nishaɗin da ba su taɓa ganin shi a ciki ba. "Dariya kake yi ne? Me ya baka dariya haka, Abbas?" Takowa ya yi gabansu ya ce, "Dariyar nan ba ta Lagos ba ce, ta birnin Kaduna ce." Kallon juna suka sake yi, Safwan ya harare shi ya ce, "Dan kirawa kai hauka sai ka tsaya kai ɗaya kana dariya?" "Oh sorry big bros, ba za ka gane ba ne. Yanzun dai what going?" Sai da ya tsaya yana masa wani irin kallo sannan ya taɓa baki ya ce, "Muna so mu yi meeting gobe in Allah ya yarda akan contract ɗin nan da ya dawo hannunmu.
Ya kamata mu san irin ayyukan da za mu yi domin darajar Three Star ya yi sama a idanun duniya, ba ma nan gida ba. Kar mu duba mai za mu samu, a'a, gaba za mu duba abin da yin hakan zai haifar mana. So mun sanar wa Dad gobe za mu haɗu a falonsa. Tunda weekend ne. Ehem, da safe fa, kar ka je ka yi irin baccin nan naka. Dariya ya ce, kwantar da hankalinka, ba zan ma tsaya gurin meeting ɗinku ba. Don gobe tun 6 zan bar gidan nan, breakfast ma sai a Kaduna. Kaduna, yes Kaduna. So ni dai a gafarce ni. Zan yi failing gaskiya. Kaduna, Kaduna. Wai kai me ya haɗa ka da Kaduna ne yau? Ina? Ina Big Bros. To ai ya kamata ka gane. Dariyarsa ta yau ta Kaduna ce. Kaga kuwa dole tafiya Kaduna ya kama shi a gobe. Idan ba haka ba a samu inconclusive zaɓen Najeriya. Shi ma Safwan ɗin dariya yana kallon Abbas ya ce, Kaduna, Kaduna. Sufyan ya ce, Kano, Kano. Suka kwashe da dariya dukkaninsu. Suka juya suna barkwanci a tsakaninsu wanda ya kasance na farko a bayan mutuwar Munirat a gurinsu. Tunda ta ji yana mata wannan sambatun ta ji tamkar ana sassokewa zuciyarta mashi. Ana sassokawa zuciyarta mashi ne. Wannan dalili ya sa ta katse kiran tare da jefar da ita can gefe ta kifa kanta a kan fulo. Tana jin zuciyarta tana ƙuna. Kiranta ake yi a wayar amma ga tsammaninta shi ne, shi ya sa ta ƙi ɗagawa. Har aka ba ta miss call uku, a na huɗu ne Sukaina ta shigo tana cewa, yauwa ga taimakon sister, tashi mu tattauna. Kiran yana shigowa ta ɗauko mata da sauri. A zatonta shi ne sai ta ga Umsab. To ga ya Umar ɗinki, na san yanzu zai miki maganin damuwar. A masife ta taso ta fusge wayar ta kwaɗa ta da ƙasa ta bar gadon ta yi cikin banɗakin da ke cikin ɗakin. Ta riƙo ƙofar kirif. Baki buɗe Sukaina ta ce, ikon Allah. Shiru ta yi can kuma ta ce, ki ci kanki Safuna, ba juju ba, Allah ya sa ke ce kukar bulukiya. Soyayya sosai cikin tsawon waɗannan kwanaki Munirat da Najib suke zubawa, ba ruwansu da damuwar komai. Izina ta gama musu komai cikin taimakon wanda yake halitta. Amarci da angwanci ake yi tamkar ba gobe. Kuskuren da Munirat ta yi a ganina shi ne rashin tunanin to ko dai ba gaskiyar aure tsakaninta da Najib, amma ta sallama masa rayuwarta irin haka. Wannan just for ra'ayi ne. Yau mota take sanar da su nan da kwana ɗaya ko biyu za su bar masarautar ta zuwa hannun ofishin jakadancin Najeriya da ke Rwanda domin a yi bincike a kansu tare da dakon saƙon da zai dawo daga mahaifansu, domin an tura saƙo wa adireshin Mr. Dawud Dikko da kuma injiniya mai ruwan kuɗi, Injiniya Al-Yakub Mai Nasara. Tun da Izina ta sanar da su gaban ƙirjinsu ke bugawa a duk lokacin da suka tuno da maganar. Duk rawar kai da suke fama da shi yau babu. Kwance suke kan Najib a kan cikin Munirat yayin da hannayensu duka suke sarƙe wuri ɗaya. Ba sa ƙwaƙƙwaran motsi, kowa ya tafi duniyar thinking. Muryarsa a kasalance ya ce, love. Na'am, ta amsa tare da matse yatsunsu na dama da suka sarƙe. Ina so ki ɗaukar min alƙawari. A kan me? Shiru ya yi kamar ba zai ba ta amsa ba, sai can ya tashi daga jikinta. Ya tasar da ita ya gyara mata zama kusa da shi tare da haɗa hannayensu guri guda. Ya zuba mata idanu fuskar shi ɗauke da rauni. Tausayinsa ne ya kama ta, tana da tabbacin zazzafar ƙaunar da take yi masa, amma ta yi imanin cewa ko a sikeli soyayyar da Najib yake mata zai rinjayi nata. Soyayyarsa da ƙaunarsa gare ta a cikin jininsa yake. Haka aka ƙaddara wa zuciyarsa tare da ƙawata wa zuciyar sonta. Ba ta da ja a kan hakan. Zame hannunta ɗaya ta yi daga cikin nasa ta shafo kumatunsa. Sanin babu kalmar da ta fi masa daɗi kamar ta ce masa tana son sa, ya sa ta ce, I love you hubby. Hannunsa ya ɗaura a kan nata da yake kan kumatunsa ya saki wannan muskilin murmushin nasa. Cikin maƙoshinsa ya ce, me too. Shiru suka yi idanunsu cikin na juna. Ya sassauta murya yana cewa, duk rintsi duk wuya, duk rigimar da za mu fuskanta a Najeriya kar ki yarda a raba mu, love. Kar ki bari laifin wani ya shafe ni. Ina son ki sosai, idan kika bar ni ba zan yi rayuwa a wannan duniyar ba. Na gajiya da uƙubar rashin ki, ba zan so ki sake min nisa ba.
Hawayen tausayinsa ne suka cika mata idanu, ta tsaya kallonsa sai da ya matsa hannunta kafin ta yi magana. Kar ka sake tuna haka, Hubbi, babu wata halitta da zan ba wa damar ta raba mu. Ina tare da kai matuƙar ina raye, ina son ka, Najib. Ta faɗa jikinsa, ya zagaye ta da hannayensa tsamtsam a jikinsa, idanunsa a rintse. Yana jin wani irin shauƙi na dukan zuciyarsa. Da zai bayyana wa halittu irin son da yake wa Munirat, tabbas ba makawa za a zarge ta da tsafi. Bai san wane irin so yake wa yarinyar ba. Ya kira ta cikin dare sau huɗu ba ta yi picking ba, sai ya haƙura, amma bai yi bacci da wuri ba. Duk ya sukurkurce wurin tunano yarinyar da yake da tabbacin samunta sai dai in rabo ne. Tamkar auren mai yalo da 'yar Ɗangote. Lucky ne kurum. Yana idar da sallar raka'atanil fajr ɗinsa ya kasa haƙuri ya kira ta kamar yadda ya saba, ita ma ja'irar baccin nata sama-sama ne. Ba ƙaramin daurewa ta yi ta hana kanta ɗaga wayarsa ba, don haka kiran na shigowa ta yi firgigit ta tashi. Ta ɗauki wayar ta ɗaga kiran. Ta yi shiru abinta saboda miskilancin banza. Sai da ya sallama na biyu ta amsa a hankali, tana ji ya sauke ajiyar zuciya. Kafin ya mata magana da voice ɗin da ya sa ta lumshe idanu. "Why, sweetheart, lafiya kike kuwa?" Cikin sanyin murya ta ce, "Lafiya lau," don zuwa yanzu kam ta samu tabbacin inda zuciyarta take son kai ta. "Are you sure?" "Yeah." Ajiyar zuciya ya sake saukewa ya ce, "Okay, shikenan, a tashi, lokacin sallah ya yi. Na gode." Bai sake magana ba ya kashe wayar, sai ya ajiye ta a kan dressing mirror ya fice da sauri domin tafiya masallaci. Ita ma tana ji ya kashe wayarsa. Ta tashi zaune ta zuro ƙafarta ƙasa, ta tashi a hankali ta shige toilet, bata jima sosai ba ta fito. Ta zo kusa da Sukaina ta tashe ta, sannan ta wuce sallah. Tunda ta koma baccin safe bata farka ba, don haka bata san bidirin da Sukaina take yi ba, domin kuwa tana idar da sallah Mai Nasara ya kira ta ya sanar da ita zuwan shi, amma kar ta faɗa wa Safna har sai ya ƙaraso gidan ta gan shi. Ya fi son ya yi surprising ɗinta ne. Hakan ya sa Sukaina ta shiga kicin take shirya masa breakfast. Tare da sanar da Hajiya Larai zuwan Mai Nasara gurin Safna. Dariya ta ce, "Idan ka ga kare na shinshinar takalmi, ɗauka zai yi. To ga Umar kuma, Allah dai ya mata zaɓin alheri." "Amin Hajiya, amma 'yarkin nan ta zarma da yawa." Dariya kawai Hajiya Larai ta yi. Ta bar gurin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasance.